وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu albarka, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda a cikin ikonsa da iyawarsa da ganin damarsa ya tara mu a wannan masallaci, wato ɗaya daga cikin ɗakunan Allah a doron ƙasa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon mai da hankali ga abin da ya yi sanadiyar mu a wannan wuri. La shakka bayani ya riga ya gabata, an haɗu nan ne domin yin muhadara ga 'yan uwa mata. Saboda haka abin da ake buƙata a wajen ku mata, ku mai da hankalinku, ku rage cancami, sai ku saurari abin da malam zai ainihin yi muku bayani akan shi. Bayan wannan akwai saƙo da aka zo da shi zuwa gare ku. Ana buƙatar kamar duk wanda ta ga yaron ta yana son ya yi kuka ko yana kuka misali, to ta yi haƙuri ta ɗan hita da shi waje, saboda kada wannan rigimar ta yaron ta sa waɗansu su kasa jin abin da malam yake gayi. Bayan nan ana iya a lura da wasu yara sun kwanta haka kwana ya ɗauke su. To kuna ganin dai irin yanayin da an ga tsara masallaci, gashi ko sallah guda ba a yi ba akan wannan tsarin. Kenan ga al'ada kuma ta yara in su yi kwana akwai wasu yi bawali a nan inda suke kwana. To saboda haka idan an ga wasu suna kwana ana iya a fitar da su daga waje. Ma'ana waɗanda suke tare da su suna iya su ɗauke su su fitar da su a waje, saboda za su iya su ci gaba da kwanan su can ba wata matsala insha Allah. Malami da zai gabatar da muhadara a daidai wannan lokaci shine a Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, ko kuma in ce a Doktor, a Sheikh a Doktor Abubakar Mukhtar Yola daga Nigeria. Tare da shi akwai Alaramma Abdulkarim, wane ne gaba? Abdulkarim Hamza. Insha Allah zai zo ya ainihin soma kira'a kakin malam ya hito ya ainihin soma bayani bisa ga abin da aka karanta. Malam Alaramma Abdulkarim, bismillah.
Dala a sa salula, a sa salula silence. A sa salula silence.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a garin Takanammat cikin jihar Tawa a cikin jamhuriyar Nijar. Mun haɗu a nan domin mu yi wa 'yan uwa mata nasiha, kuma topic ɗin da aka bani shine haƙoƙin ma'aurata, wato haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mata akan miji. Duk da cewa ba waliman aure ba ne, amma kuma ba da wa'innan haƙoƙan shine zai kawo zamantakewa mai kyau a tsakanin ma'aurata. Rashin ba da haƙoƙan kuma shine zai lalata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Saboda haka yana da muhimmanci su ma matan aure su san wani haƙƙi Ubangiji Ta'ala ya ɗora musu na mazajensu a kansu. Sannan wani haƙƙi ne Allah Ta'ala ya ɗora wa mazaje nasu a kansu. Kafin haƙƙin Ubangiji Subhanahu, kafin haƙƙin ma'aurata, ya wajaba ma'aurata su san haƙƙin Ubangiji Subhanahu wataala a kansu, su ba da wannan haƙƙin domin ya ba da daman su iya ba wa junansu haƙƙinsu. Idan baka ba wa Allah Ta'ala haƙƙinsa ba, kar ka yi tamani matarka za ta baka haƙƙinka 100%. Idan baki ba wa Allah Ta'ala haƙƙinsa ba, kada ki tamani mijinki zai baki haƙƙinki 100%. Albarkacin tsayuwa da haƙƙoƙin Ubangiji Subhanahu wataala sai ya sa ma'aurata kuma su ji tsoron Allah, Su ba wa juna haƙƙinsu. Haƙƙin Allah subhanahu wata'ala akan kowanne daga cikinmu shine tauhidi, imani da Allah subhanahu wata'ala da kaɗaita shi a wajen bauta. Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu ya ce wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goye shi akan jaki, sai ya ce masa: ya Mu'azu, atadri ma haqqullahi 'ala al-ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Qala: wallahu wa rasuluhu a'lam. Qala: haqqullahi 'ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi 'ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Qala: afala ubashshiru an-nas? Qala: la, idan fayattakilu. Manzala sa sun ce masa: ya Mu'azu, ka san haƙƙin Allah ta'ala akan bayinsa da haƙƙin bayi wanda Allah ta'ala ya ɗora wa kansa? Sai ce Allah da manzonsa su suka sani. Ya ce to haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kada su masa shirka, su kaɗai tashi a wajen ibada, su tabbatar da tauhidi. Haƙƙin bayin Allah akan Allah wanda ya ɗauki alƙawari shine idan suka bauta masa ba su masa shirka ba, ba zai azabtar da su ba. Mu'azu Jabal ya ce ba zan yi wa mutane albishir ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, kar ka gaya musu, za su dogara da wannan. Lokacin ilimi bai yaɗu sosai ba. Daga baya da ya zo rasuwa ya ba da labarin wannan hadisin. Kenan duk wanda ya tsaya da haƙƙin Allah subhanahu wata'ala na tauhidi da bauta masa shi kaɗai baya masa shirka, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai sa shi a aljanna kuma ba zai azabtar da shi da wutar jahannama ba, matuƙar ya ba da haƙƙin yadda ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamah man qala la ilaha illa Allah khalisan min wajhihi. Wanda ya fi kowa cancantan ceto na ranar alkiyama shine wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai tsarkake zuciyarsa da ita, ya faɗe ta tsakaninsa da Allah. A wani hadisi ya ce inna Allah qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Allah ta'ala ya haramta wuta duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da faɗan la ilaha illallah. Wannan shine haƙƙi na farko. Duk wanda bai ba da wannan haƙƙin ba, kar ya nemi wani haƙƙi na ɗan uwan nasa akan ɗan uwansa. Sannan idan muka shiga sauran ibadu, su ma gaba ɗayan su haƙƙin Allah ne. Misali kamar sallah. Allah subhanahu wataala ya umarci bayinsa da yin sallah, kuma sallah ginshiƙin addini ne. Sallah kuma ita ce ma take tokare imani, wanda in an rasa shi za a iya asarar imani, an rasa ta za a iya asarar imani. Kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man taraka faqad kafar. Alƙawari na da al'umma ta, inji manzo Allah sallallahu alaihi, shine sallah. Wanda ya dale ta baya yin ta ya kafurta. A wani hadisin, bainar rajuli wa bainal kufri tarku salah. Tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah. Yana barin sallah zai fada kafurci. To shi yasa aka umarci namiji ya umarci matansa da yin sallah. Ubangiji ta'ala ce wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Ka umarci iyalanka da yin sallah, kuma ka yi haƙuri akan yin sallah. Mu ne muke azurta ka, kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Malamai suka ce wajibi ne mutum ya umarci iyalinsa da yin sallah. Kin yi sallan azahar, la'asar kin yi, isha kin yi sallah kuwa asuba. Idan ko yayi wannan, Ubangiji ta'ala ko zai lamunce masa arziki. Shi yasa ya ce mu ne muke azurta ka. Idan kina tunanin neman kuɗi zai hana ki yin sallah, to arziki yana hannun Ubangiji ne subhanahu wataala, shine mai azurtawa. Sai ya ga dama zai baki. So da haka ki yi sallah, sallah tana jawo arziki ma.
Idan ka shagala ba ruwanka da sallan iyalanka saboda neman arziki, to fa sai Allah ta'ala ya ga dama ya baka arziki. Allah ta'ala ya ce mu ne masu azurta ku, ni zan azurta ka. Kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Ubangiji ta'ala ya ce waskur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Ka ambaci labarin Annabi Isma'il ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance mai gaskiyan alƙawari ne, ya kasance manzo ne, annabi ne, ya kasance na umurtan iyalinsa da yin sallah, ya kasance abun yarda a wajen Ubangiji ta'ala, wato ya je Allah ya yarda da shi. Sai don ma'aurata suna sallah sai su samu yardan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya yarda da su da sababin sallan da suke. So waɗannan misalai na kawo na haƙoƙa wanda idan muka kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ta'ala ya kore mana mu bawa juna haƙƙinsu, mu bawa juna haƙƙinmu. Haƙƙin ma'aurata akwai wanda suka yi tarayya a ciki, wanda kowa dole ya ba ɗan uwansa wannan haƙƙin. Akwai kuma wanda ya kaɗaita da miji, akwai wanda ya kaɗaita da mace. Alhuququl mushtaraka, haƙoƙin da ake tarayya daga ciki, zai yi misali da guda biyar. Na farko akwai mu'ashara bil ma'ruf. Al mu'ashara bil ma'ruf wato shine yin kyakkyawan mu'amala wa miji, shi ma miji yayin kyakkyawan mu'amala wa matarsa. Ubangiji ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ku yi wa matanku mu'amala mai kyau da kyautatawa. Zai iya yiwuwa ka ƙi abu kuma Allah ta'ala ya sanya alkhairi mai yawa. Kar idan ma ka ji baka son ta a ranka, ita matar taka akwai wanka ƙi ta kuma ya zama akwai alkhairi a tare da ita. Wato alkhairin da ke tare da ita zai iya tana haifa maka ‘ya'ya wanda suke managarta. Zai iya kuma ta dinga wato kyautatawa iyayenka, ta dinga kyautatawa ‘yan uwanka, ko ta kyautata maka ta riƙe ka, ta yi maka irin hidiman da ya kamata wanda in wata ka auro wanda kake son ba za ta yi maka wannan abun ba. To wannan bai zai hana ka ji kana son ta ba saboda wasu alkhairanta da kake hangowa. To kamar yadda aka ce ku musu mu'amala mai kyau, to haka matan ma su yi wa mazajensu mu'amala mai kyau. Shi yasa aka ce wa ashiruhunna. Ke ma idan kin ji kaman ba kya son mijinki, to akwai wani kuma ki kishi ya zama akwai alkhairi da yawa a tare da shi. Kuna haihuwan 'ya'ya da shi, yana yi miki hidima, yana tausaya miki. So kada wannan ya sa ba za ki masa mu'amala mai kyau ba. Mu'amala mai kyau shine nuna soyayya wa juna da tausaya wa juna. Miji ya nuna wa matarsa so, ba abin da mace take so kaman wannan. Mace ta nuna tana son mijinta, ba abin da miji yake so a wurin matarsa kaman wannan. Sannan miji ya nuna yana tausayin matarsa, mata ta nuna tana tausayin mijinta. Wannan shine mu'amala mai kyau a tsakanin ma'aurata, wanda kuma shi zai haifar da dukkan wasu alkhairai da hidimomi da miji zai yi wa matarsa ko mata za ta yi wa mijinta. Yasa Ubangiji ta ala ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Ya daga cikin ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya shar'anta aure domin ma'aurata su samu nitsuwa. Allah ta'ala ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya soyayya Da tausayi a tsakaninku. Nuna soyayya wa miji umarni ne na Ubangiji subhanahu wataala, kuma saboda shi ne aka shar'anta aure. Idan kin nuna kina son sa, zaki mallake shi, ba abin da bai zai iya miki ba. Kai ma in ka nuna kana son matarka, zaka mallake ta. Sannan kuma da tausayawa, shi mijin ya tausaya matar, matar ta tausaya miji. Kar ki ɗora masa abun da ya fi ƙarfinsa, ba ni kaza, kawo kaza, i kaza. In ki haka, ba ki ji tausayinsa ba. Idan abu ya same shi, ki ji kamar ke ne abun ya sama, ki nuna tashin hankalinki da damuwanki. Ki kula da al'amuransa kamar yadda kike kula da al'amuran kanki. Shi ma haka, ya ji tausayinki, ya damu da damuwarki, ya tausaya miki. Matarka ba ta da lafiya, ka nuna ka ji tausayinta, ka shiga damuwa. Ta shiga damuwa, ka nuna wannan damuwa. Soyayya, nuna soyayya da tausayawa shi yake dawwamar da aure kuma yake sa zamantakewa mai kyau. Soyayya yakan iya tafiya, amma kuma sai ya bar tausayawa. Mijinki yana son ki, amma ke kuma kin ji kaman ba kya son sa. Sai ki kara tunanin, to yanzu in na rabu da shi, wani hali zai shiga? Ya zai da waɗannan yaran idan na rabu da shi? Ya kamata ki ji tausayinsa, ki ta haƙuri da halayensa, ki zauna da shi. Haka shi ma namiji ya ji kaman ba son matarsa, amma kuma zai tausaya mata cewa in ya sake ta, to ina za ta je? Wani aure za ta je ta yi? Sannan 'ya'yan nan ya ta iya da su? Idan ta tafi ta bar yaran nan, to ai za ta je ta yi ta tunanin su, za ta shiga damuwa, duk hankali ta zai zama yana gidanka. To sai ka tausaya mata, ka yi haƙuri, ka ci gaba da riƙe ta. Wani ya zo wajen Sayyidina Umar, ya ce wa Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, ya ce matana ba na son ta, zan sake ta. Yana shawartar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce, idan tuhibbaha farhamha. To in baka son ta, ka tausaya mata mana. Ai abin guda biyu ne, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Akwai soyayya, akwai tausayi. In ɗayan ya tafi, ɗayan na nan. To in baka son ta, ka ji tausayin ta mana. In ka sake ta, ina za ta shiga? Idan kin nuna kina jin tausayin mijinki, mijinki zai ji yana tausayin ki. Idan kuma kika nuna ba kya tausayinsa, ba kya saurara masa, ba ruwansa da ke, ba ruwanki da shi, kina zaluntansa, ba ki damu da damuwansa ba, to shi ma ba zai ji tausayinki ba. To nuna soyayyan da tausayawa, da yi wa miji abin da yake so, da yi wa mata abin da zai mata daɗi yake so, matuƙa akwai alkhairi a cikinsa. Wannan shine mu'amala mai kyau da yake dawamar da zamantakewa mai kyau a tsakanin ma'aurata. Wannan shine abu na farko da ma'aurata ya wajaba su kula da shi. Sannan abu na biyu shine sakin fiska, murmushi, dariya. Wannan dai sa ya ji yana son ki, shi ma yana miki kidi kina son sa. Shi sakin fiska ba ma tsakanin miji da mata ba, ko tsakanin mace da mace yana jawo soyayya, ko tsakanin miji da miji, tsakanin namiji da namiji. Shi yasa manzon sama ya ce, la taqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talib. Kar ka raina aikin alkhairi, ko da ka haɗu da wato ɗan uwanka kana mai sake masa fiska. Ka sake masa fiska. Shi ya sake miki fiska, ke ma ki sake masa fiska. Manzon Allah sallallahu ya zo shiga gidansa, yana shiga da dariya da murmushi. Idan ma iyalansa suna cikin damuwa, in ya sake fiska ya shiga da dariya da murmushi, sun manta da wannan damuwa. Idan mijinki ya dawo, ki kalle shi, ki yi dariya, ki yi murmushi, ki sake masa fiska. Idan ya ce menene, ki ce ba komai, sannan dawa. In ya ɗebo wata damuwansa a waje, to wannan murmushi da sakin fiskan duk sai sa shi ya manta da wata damuwa. Wannan yana dawamar da zamantakewa mai kyau a tsakanin ma'aurata.
Saboda haka manzon sa ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Murmushin da zaka wa dan uwanka ladan sadaka ne, ballantana matarka ko mijinki, wanda dama soyayya ne ta haɗa ku. Miji ya sake wa matarsa fiska, mata ta sake wa mijinta fiska. Amma in kullum fiska yana ɗaure, to za ku dinga jin haushin juna ne. Kana marmari za ka dawo gidanka, ka zo wajen iyalinka, sai ka samu ta turnike fiska, ta kalle ka ta haɗa fiska, ba wani daɗi da za ka ji. Idan tana maka haka, kullum tunanin dawowa gidanka ke yi, ba marmari. Ko kuma shi miji zai shigo gida ya ɗaure fiska, to ba za su ji marmarin dawowansa ba. A tsorace ma suke, kar ya dawo ya kama faɗa ko wani abu daban. Saboda haka a sake wa juna fiska, shi ma wannan haƙƙi ne da ma'aurata suka yi tarayya a kansa, nuna farin ciki da walwala. Sannan abu na uku shine tsafta. Dole miji ya zama mai tsafta, mata ma ta zama mai tsafta. Dan adam ba son ƙazanta inda ya san me yake. Idan kika zama ƙazamiya, mijinki bai damu da ke ba. Tsaftanki, wankanki, adonki, kwalliyarki, fesa turarenki, lallenki, kitsonki, wannan yana jawo hankalin mijinki zuwa gare ki. Zai jawo soyayyar mijinki zuwa gare ki, zai ƙara danƙon zumunci. Ta yadda ba zai fita waje ya ga wasu fes-fes, in ya zo gida kuma ya ga matarsa ƙazamiya ba. Wannan kuskure ne. Kuma dama mace an santa da ado tun tana yarinya. Ubangiji ta lace wa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Ai su mata dama a cikin ado suke tashi da kwalliya, tun suna yara ake koya musu. Ba abin da mace take so a rayuwa sama da kwalliya, sai dai don ta canja wannan ɗabi'a. Shi yasa ko a aljanna ita abin kwalliya ne damuwanta. Lokacin da ake kwaɗaitar da namiji a aljanna cewa akwai hurul in, akwai hurul in, akwai ƴan matan aljanna, to ita mace ba a kwaɗaitar da ita akwai ƴan mazan aljanna, sai dai a kwaɗaitar da ita akwai lu'lu'i, akwai abun nan warwaro da sarƙa na zinari, kayan ado da alhariri, kala-kalan alhariri da su ake kwaɗaitar da ita a aljanna. In ta je za ta samu wannan kayan adon. Ya kamata a ce adon nan ɗabi'a ne a jikinta. Ya za ta yi ta burge mijinta? Kullum tunaninta kenan. Ya za ta yi ta ɗauke wa mijinta hankalinsa zuwa gare ta ta hanyar kwalliya da tsafta? Bayan ta tsaftace jikinta, za ta tsaftace ainihin tufafinta, za ta yi kwalliya, sannan kuma ta tsaftace mahallinta, ɗakinta, falonta, ɗakin mijinta, tsakiyar gidanta, ko ina fes-fes. In ya zo ya samu fes-fes, sai ji yana sa mata albarka a zuciyarsa, ko bai faɗa da bakinsa ba, zai ji daɗi. Amma zai samu ƙazanta a gidansa, to hankalinsa tashi zai yi. Ballantana zai same ki a cikin ƙazanta, sai ji bai damu da ke ba. Kun zo kusa da ke ma zai ji wani wari yana tashi saboda rashin wanka ko tsafta. Bai zai sha'awar ya kusance ki ko ya zauna kusa da ke ba. Haka nan tsaftace yara, a musu wanka, a musu fes-fes. Kullum magidanci yana son idan ya zo gidansa ya ga 'ya'yansa fes-fes ana kula da su. Wannan zai faranta masa rai, zai ji daɗi. Da dukkan abin da ya kamata a tsaftace, da duk abin da ya kamata a gyara. Da zai zo gidansa ya kawo wani ya ji kunya, ko wata ta shiga gidansa ya ji kunya ba. Abincin za a yi shi, a yi shi mai tsafta, a gyara abincin, a yi shi mai kyau, mai tsafta, ta yadda ko baƙo ya yi baya jin wani tunanin cewa zai ji kunya. Kwanuka masu tsafta, wanke-wanke a yi shi mai kyau, banɗaki a wanke a gyara. Wannan haƙƙi ne namiji akan mata. Sannan shi ma dole ya zama mai tsafta, tana da wannan haƙƙi. Ya zama mai wanka, mai wanke tufafinsa, dan shafa mai, ya fesa turare. Shi ba za a ce ya kwalliya ba, don namiji ba a kwalliya, ba ya shafa hoda da jambaki da sauransu. Amma dai zai wankansa, ya shafa mansa, ya fesa turarensa, shine adonsa. Yana da gemu, ya tsefe gemunsa, ya take gashin kansa.
Ya zama fes-fes koyaushe. Mace tana son mijinta ya zama fes-fes ta yadda za ta dinga nuna shi. Ba wai sun haɗu a asibiti da ƙawayenta ta ji kunyan cewa wannan mijina ba ne saboda rashin tsaftansa. A'a, za ta yi ce wannan ga mai gida na ai, saboda yana da kyan gani, yana kula da kansa, da wankansa, da ƙanshinsa, da wankakkun tufafinsa. Idan ya zama yana cikin dotti, matarsa ba ta so ta matso kusa da shi ba. Haƙƙinta ne a kansa ya gyara jikinsa, ya gyara muhallinsa, ya kawo abubuwan da za a wawwanke gida da sauransu da za a tsaftace. Idan miji yana yi wa matarsa wannan, zai burge ta kuma za ta yi alfahari da shi. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce inni uhibbu an atajammala limra'ati kama uhibbu an tatajammala li. Yace ina son ne wa matata ado kamar yadda nake son ta mini ado. Ai abun dama kai kai ne ita ta yi, ke ki yi mijinki ne. Wannan haƙƙin miji ne akan mata, haƙƙin mata ne kuma akan miji. Sannan abu na huɗu shine yin afuwa wa juna a bisa kurakurai da suke faruwa tsakaninsu yau da gobe. Idan mijinki duk abin da ya ba za ki masa afuwa ba, duk abin da matarka ta maka ba afuwa ba ɗaga ƙafa, ta ba za ku zauna lafiya ba. Domin ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. Dole akwai wani abu da yake na kuskure, akwai wata ɗabi'ansa wanda bata maka ba. Shi yasa manzon sa ya ce la yafraq mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Kada mumini ya ki mumina ƴar uwarsa. In wannan ɗabi'an bai mata ba, to ai kuma wasu ɗabi'un za su mata. Da za ka tara mata guda huɗu, to kowace sai ka samu tana da nata matsalan daban. Wannan ta da matsalan kaza, wannan matsalan ta kaza, wannan matsalan ta kaza. To kaga ba za ka taɓa samun wanda ba ta da matsala ko kaɗan ba. To haka ke ma ba za ki sami mijin da bayi da matsala ko ɗaya ba. Don ɗan adam tara ne bai cika 10 ba. Kamar yadda yake ga mijinki yana da wani ɗan matsaloli, to waccan ma haka take kokawa, sai dai ƙila natan ba irin naki ba ne, ƙila ma yafi naki muni. Amma me zai sa a danne wayannan abubuwan shine alkhairan da ake tare da shi. Alkhairan da kike masa sai manta da ƙananan abubuwa. Alherin da yake miki sai ki manta da wasu ƙananan abubuwa. Wa idha alhabibu ata bi dhanbin wahidin ja'a mahasinuhu bi alfi shafi. Idan kana son mutum sai maka laifi, to sai ka dinga tuna kuma wasu kyawawan ayyukansa, wasu alheransa da ya maka masu yawa kamar dubu, sai su ceci wannan laifi. Saboda haka ke ma haka, shi ma haka. Shi in kin tina cewa yana baki matsala, to ke ma ki tina fa kina bashi matsala. Idan fushi yayi, to ke ma wata kina fushi da shi. In wani abu kake da ma ya ƙi yayi, ke ma wata ran kina ƙini. Dan adam haka yake, wata ran ya tashi sai ya zama kamar mai wasu aljani, wasu mai iskoki. So da haka sai ya dinga yin wasu abubuwa wanda za a yi zaci ma gida ko har ma a ce to ko iskokinsa ne suka dawo, kuma bai da iska ne. Saboda yau da gobe ne, ɗan adam ɗin tara ne bai cika 10 ba. Babu wanda za ki zauna da shi komin imaninsa komin tsoron Allahnsa a ce kwata-kwata ba za ki samu matsala da shi ba, babu. Ba wanda za ka zauna da ita komin imaninta da tsoron Allahnta a ce wai ba za ka samu matsala da ita ba, babu ita ai. Sai dai za ka zauna kai kaɗai ko kuma ki zauna ke kaɗai, ba za ki aure ba. Wani ya ce idza kunta fi kulli al-umuri mu'atiban sadiqaka lan talqa alladhi la tu'atibu fa ish wahidan aw sil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin taratan wa mujanib. Idan ka ce duk abin da aka maka ba za ka iya haƙuri ba, to ba za ka taɓa samun wanda za ka zauna da shi ba zai maka laifi ba. Sai dai ka rayu kai kaɗai, ko kuma ka rayu da shi mutumin amma tare da matsalolinsa. So da haka babu wani miji da za a ce a duniyan nan akwai shi wanda shi bai da matsala. Babu wata matar aure da za a ce ta bata da damuwa, sai dai na wani ya fi na wani. To ku yi haƙuri da juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta, Wanda Allah ta'ala ya jinjina masa ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Matansa kuma iyayen muminai. Allah ta'ala ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Ummahatuhum. Wato mata manzo sama iyayen muminai ne. Amma duk da haka manzo sama sai matansa su ɗaga masa hankali, su yi abin da bai kamata ba, har wata ran ya ƙaurace musu ma, ya ce wata ɗaya bai sake shiga wurinsu ba, ya je tare a wani wuri, saboda sun ɓata masa rai. Sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ba sa son sa ba ne, suna son sa, hali ne iri na ɗan adam. Bayan wata ɗaya ya dawo, ya ce dama wata ɗaya bai sake shiga wurinsu bai, kwana 29 ya dawo. Aisha ta ce wata ɗaya kace, saura maka kwana ɗaya, ka koma ka ƙarisa kwana ɗayanka. Ya ce akwai wata mai kwana 29. Matsaloli na yau da kullum, maza sa ya taɓa sake Hafsa, matarsa ‘yar Sayyidina Umar, ta masa laifi ya sake ta. Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce murhu falyuraji'ha fa innaha sawwamatun qawwama wa zawjatuka fi janna. Ka umarce shi ya dawo da matan nan. Allah ta'ala ya ce tana yin azumi na nafila, tana yawan ƙiyamun laili, tana nafilan dare, kuma matarka ne a aljanna. Manzon sama ya dawo da ita. To a sai babu wasu ma'aurata da za a ce ba za su samu matsala ko kaɗan ba, sai dai a dinga haƙuri. To idan ba a yi haƙurin ba, to zamantakewa na aure bai zai yi ba, kamar yadda ba shi ke cewa haƙuri maganin zaman duniya. In an maka mummuna, ka yi haƙuri, ka yafe. Idfa billati hiya ahsan. Wa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Idan mutum zai maka mummuna, ka masa afuwa ko ka kyautata masa, ko da gaba ne a tsakaninka da shi, to zai zama kamar makusancinka, zai zama abokinka makusancinka. Balle tana ma'aurata wanda dama soyayya ne ta haɗa su. Tunda soyayya ne ta haɗa su ko don an ɗan samu ɗan matsala za a iya gyarawa. Haƙƙi na biyar shine haƙƙin shimfiɗa. Dole namiji ya kula da wannan, ita ma mace ta kula da wannan. Miji ya ba matarsa haƙƙi na kwanciya na aure, mata ta ba mijinta haƙƙi na kwanciya na aure. Idan aka rasa wannan kuma, to za a iya barar da auren ma gaba ɗaya, don shine babban makasudin auren. To sai mace ta buƙaci mijinta, mijinta ya nuna bai damu da ita ba, to ta yaya za ta damu da shi? Namiji ya buƙaci matarsa, kullum ita ba ta nuna ta damu da shi, ba ruwanta da sha'awarsa, to ta yaya za ta samu, ta yaya za ta zauna lafiya da shi? Bai yiwuwa, don shi ne auren. Kuma Ubangiji ta ala cewa yi hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ku mazaje, abin nan, su mata tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare ku. Kamar yadda mutum yake manne da rigansa, haka namiji yake mannuwa da matarsa, mace take mannuwa da mijinta. To kun ga ana cuɗe ni cuɗe ka ne. Duk wanda bai ba wa ɗan uwansa wannan haƙƙin ba, ya zalunce shi. Kuma zamantakewarsu na aure ba za ta taɓa yin kyau ba, don ƙarshen soyayyan shine saduwan, shine kwanciyan, shine a shiga mayafi ɗaya. Idan ba a samun wannan, to kullum ƙara nisa kuke da juna, ba za ku zauna lafiya ba. Amma ana samun wannan haɗuwan, to sai ku waye gari cikin farin ciki, cikin nishaɗi. Matarka sai ta maka abin da baka sata ta yi ba ma na hidima, ke ma mijin ke miki hidiman da baki ce a miki ba ma, saboda samun soyayya da danƙo na zumunci da tarayya da ake yi. Kuma ma shari'a ta tsananta ɓangaren mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kira matarsa ta zo wajen shimfiɗansa don buƙatansa, sai matan ta ƙi zuwa kuma ya yi fushi da ita, ya kwana yana mai fushi da ita, mala'iku za su dinga tsine mata har gari ya waye, har asuba. Wani hadisin, duk mutumin da ya kira matarsa don ya sadu da ita ta ƙi ta je, Allah ta'ala sai ya fushi da ita. To kar ki yadda mijin ke fushi da ke a wannan babin, domin ke za ki iya biya masa buƙatansa ko da a ce sha'awarki bata motsa ba. Shi ne wanda in ba da sha'awa bai zai iya biya miki buƙata ba, amma ke ko ba ki da sha'awa za ki iya biya masa buƙata.
Shi yasa shari'a ta yi ta kashedi akan wannan. Wannan haƙƙin shi ma an yi tarayya a tare da shi tsakanin miji da mata, kuma haƙƙi ne wanda in miji yana ba matarsa, mata tana ba mijinta, da a samu danƙon zumunci, ko da ba a samu wasu haƙƙoƙan ba, ko a wajen ciyarwa da tufatarwa an gaza, in ana samun wannan haƙƙin, to insha Allah zai goge abubuwa da yawa, zai goge abubuwa da yawa. Kuma sannan akwai lada a cikinsa. Manzon sama ce wa fi bud'i ahadikum sadaqa, idan mutum ya sadu da iyalinsa za a ba shi ladan sadaka, haka ita ma za a ba ta ladan sadaka. Har manzon sama wani ya ce masa, ya rasulullah, ayati aduna shahwatahu fa yakunu lahu ajr, yanzu mutum ya biya bukatansa kuma ya samu lada, ya ji daɗi ya samu lada. Manzon sama ce i inda haramun ya je aikata fa, da zine je ai da a bashi alhaki. Ya ce eh, ya ce to haka nan idan ya je ya biya bukatansa ta halal za a bashi lada. To wannan haƙƙin yana kawo zamantakewa mai kyau, ba wai sai kina da buƙata ba. A in mijin kina da buƙata ki biya masa, kai ma ba sai ka da buƙata ba, in kana da buƙata ka jawo bukatan ka biya mata, domin a zauna lafiya, domin ka sa ta kame. Wannan abun yana sa shi namiji ya kame, bai zai je ya zina ba. Amma in ba kya kula da wannan ɓangaren zai iya zuwa ya yi zina. Yakan sa mace ta kame, ita ma ba za ta yi zina ba, saboda ana biya mata bukatanta. Amma in bukatanta ba ta biya, in ba ta da tsoron Allah za ta je ta faɗa cikin zina. Kuma aure babban makasudinsa shine mutum ya kame, ya samu kamewa, kar ya je faɗa cikin haramun. Manzo sun ce ya ma'ashara shababi man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji faman lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Ya kuma matasa, dukkan wanda wato ya samu daman yin aure yayi, domin shi ya fi sa a rintse ido a daina kallon mata, shi zai sa mutum ya kame farjinsa. Duk wanda bai samu daman ikon yin aure ba ya dinga azumi don ya rage masa sha'awa. A sai aure yana sa mutum ya kame. Wani hadisi manzon sa yana cewa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka, dole ka biya mata buƙatanta, kamar yadda wajibi ne ta biya maka buƙatanka, domin shine babban makasudin auren. Kuma ta wannan hanyar ake samun ƴaƴa, dole sai an bi wannan hanyar ake samun ƴaƴa. Samun ƴaƴa na gari ko babban arziki ne, za su amfane ka duniya da lahira, za su amfane ki duniya da lahira. Shine mafi tsadan abin da ɗan adam zai mallaka. To bayan wayannan haƙoƙi guda biyar wanda suka shafi miji da mata, sannan akwai wasu haƙoƙi kuma wanda namiji ne kuma wajibi matarsa ta yi masa, wanda sun dunkulu akan abubuwa guda huɗu: yi masa biyayya, yi masa ladabi, yi masa hidima ta yau da gobe, da tsare masa dukiyarsa da mutuncinsa. Wajibi ne mace ta yi wa mijinta biyayya matuƙar ba saƙon Allah ya ɗora ta akai ba. Saboda manzala sa suna ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha min izami haqqihi alaiha. Da zan umarci wani ya wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada, saboda girman haƙƙin miji akan mata. Ba wanda ake wa sujjada sai Allah. Amma da za a ce ya halatta a yi wa mutum sujjada, da manzon sama ya ce sai ya umarci mace duk lokacin da ta ga mijinta ta faɗi ta yi masa sujjada, saboda girman haƙƙin miji akan mata. Kun ga da'a kam in ya ce ta yi gabar ta yi, ta yi yamma ta yi, matuƙar ba sabon Allah ba ne. Amma sabon Allah ne ba za ta yi ba, saboda inna ma ta'atu fil ma'ruf. Ana yin da'a ne abun da ya shafi abun da bai saba wa shari'a ba. Manzala sa sama ne hadisi ya ce idza sallat al mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa da'at ba'laha dakhalat jannata rabbiha. Idan mace ta yi sallah biyar, ta yi azumin watan Ramadan, ta yi wa mijinta da'a, za ta shiga aljannan ubangijinta. A sai ta yi wa mijinta da'a kafin ta shiga aljanna. In ya ce ki yi ki yi, in ya ce ki bari ki bari. Kuma wani hadisi ya ce ayyu mamra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalat aljanna. Duk matan da mi abun nan ta rasu mijinta yana mai yarda da ita, yana mai gamsuwa da halayenta, za ta shiga aljanna.
Ki mutu a ce mijinki yana yabonki, yana cewa baiwar Allah me kaza me kaza, ya gamsu da zamantakewan da kuka yi na aure. Manzala sa ya ce za ki shiga aljanna. To idan kwa kika mutu yana cewa ya huta ba, ya huta da damuwa. Don ma ba ina yi bari bari ba zan bari, i ba zan yi ba bari baran bari ba. Wannan ba zamantakewa ne mai kyau. Wajibinki ki bashi haƙƙinsa na masa ɗa'a, shine babba a kanki. Sannan haƙƙi na biyu shine ki masa ladabi. Ki san cewa kina ƙasa da shi, shine a sama da ke. Ki girmama shi, ki daraja shi. Manzo sama ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana, man lam yarham sagirana wa yuwaqqir kabirana. Duk wanda ba tausaya na ƙasar shi, ba girmama na sama da shi, ba tare da mu. Kuma Ubangiji ta ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Manzala sa ya ce maza sarakuna ne akan matansu, shugabanni ne, saboda Allah ya fifita maza akan mata. Da aka zo aka haɗa gidan, tsakanin miji da mata ne suka haɗu. To amma sai aka damƙa shugabancin gidan a hannun namiji. Dole a girmama shi, a daraja shi, shine sarki, shine shugaba, saboda Allah ya fifita maza akan mata abubuwa da yawa. Allah ya fifita maza akan mata wajen ilimi. Yana mace ta kai da ilimi, yana da wuya a ce ta fi maza ilimi. Galibin ilimi maza ne suke da shi, ba mata ba. Mace ko ta yi dai ɗan daidai ne. Sannan Allah ya fifita namiji akan mace da hankali. Hankalin namiji da hangen nesansa ba iri na mace ba ne, duk da cewa akan samu macen da tafi wani namijin hankali, amma in za a jumlance maza sun fi maza hangen nesa da tunani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Walam ara naqisati aqlin wa dinin wa akhaba li rubbi rajul hadimin idha kunna. Kamar yadda sallah ba za ta yi wata guda tana sallah ba, za ta yi al'ada, za a samu kwanakin da ba ta yi ba, namiji kuma watan cikakke yana sallah. To haka nan kuma wajen hankali ma sai an haɗa mata guda biyu su yi shaida ɗaya, namiji kuma shi kaɗai shaida ne mai zaman kansa. In ana neman shaidu biyu sai dai a samu namiji ɗaya da mata guda biyu. Allah ya fifita maza akan wannan. Allah ya fifita maza akan mata wajen ƙarfi. Mace duk ƙarfinta ba ta kai namiji ba. In ko ƙarfin mace ya kai namiji ko ya wuce namiji, to abin tsoro ce. Wani ma bai zai je aure ta ba. Domin idan rikici ya kama ka da ita kace za ka ladabtar da ita, kila ta ɗaga ka sama ta buga ka a ƙasa. Saboda haka namiji shi aka sani da ƙarfi, shi yasa duk ayyukan ƙarfi galibi namiji ne yake yi, shi yasa aka ɗora masa ya je ya nemo ya kawo matarsa. Allah ya zaɓi maza su zama su ne annabawa, ba taɓa yin ba annabiya mace ba. Kowane annabi namiji ne. A wajen rabon gado aka ce a kasa uku a ba namiji kashi biyu, mace kuma kashi ɗaya. Idan mutum ya mutu ya bar ‘ya'ya guda biyu, namiji da mace, to namijin sai ya ninka macen gado. Wajen jihadi aka ce an farlanta wa maza jihadi, mata kuma ba wajabta musu ba, saboda maza su suke da ƙarfi na jihadi na tinkaran abokanin gaba. Mata kare su ake yi, suna cikin gidaje. In sun ji biyaƙi ma to sun je ne su yi wa wayanda aka yi wa rauni magani, na wasu ɗan takobi su tinkari kafirai ba. To saboda irin wannan ne Ubangiji ta sai damƙa ragamar shugabancin aure a hannun namiji. A sai dole a girmama shi, dole a daraja shi, dole a masa ladabi. Inda za a ce mace ita ce shugaba a auren, igiyoyin auren suna hannunta, ila a rana ɗaya za ta sake kanta sau uku. A rana ɗaya, abin da bai kai ya kawo za ta ce ta sake kanta kawai. Tunda takan iya neman sakin, ni ka sake ni, in kai ɗan halal ne ka sake ni, yana sake ta kuwa sai ta faɗi ta kama kuka. Ta kama kuka tana ba da haƙuri. Saboda tunaninta ba irin na namiji ba ne, amma namiji za a iya tai ya jure a nemi sakin ma ya ƙi sakewa, saboda shi ɗin ba irin ta ba ne. Shi yasa shugabancin yake hannunsa. Sai abu ya kai ya kawo tukunna kafin ya yi. So wajibi ki wa mijinki ladabi, dole ki masa biyayya, ki girmama shi, ki daraja shi, Ki san cewa ba sa'inki ba ne, shine sama da ke. Idan kun yi saɓani akan abu aka kasa sasanta, to ke ce za ki janye ki yadda. Ko da kin fi shi gaskiya, ki haƙuri. Allah ya sa ya gane. Ballantana in kin baki san ma waye mai gaskiya ba ko ya fi ki gaskiya. Zan yi abu kaza ba za ki ba, kuka yi jayayya, dole ki haƙura, ba za ki yi din ba. Mace kuɗinta da ta mallaka ba a yadda ta yi sadaka da shi ko kyauta ba inda ya kai kashi 1 cikin 3 na dukiyar, sai da izinin miji. Misali, a ce kin mallaki gida naki na kanki, shi kaɗai ka mallaka, sai ki ce za ki yi kyauta da shi, za ki ba wani ɗan uwanki, to sai mijinki ya yarda. In bai dawo ba za ki yi wannan kyautan ba. Gashi naki ne abu, saboda mai shine shugaba a kanki, shine shugaba a kanki. Sannan abu na uku, dole ki masa hidima. Wajibi ne ga mace ta yi wa mijinta hidima, ta dafa masa abinci, ta share masa gida, ta kula masa da 'ya'yansa, da duk abin da a al'ada mace take wa miji, wajibi ne mace ta yi wa mijinta. Dole ta yi wannan hidima. Manzala saswa ya ce kullukum mas'ul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa akwai abin da aka bashi kula da shi, kuma Allah zai tambaye shi ya kula da abun ko bai kula da abun ba. A cikin hadisi ya ce wal mar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi. Mace an ba ta kula da gidan mijinta da kuma ƴaƴan mijin. Ki kula da gidan, ki goge nan, ki share nan, ki tsaftace nan, ki daidaita nan. Haka nan kuma ƴaƴan a kula da su, da cinsu da shansu da tsaftansu da zuwa makarantansu. Duk wannan haƙƙi ne akan ki, wajibi. Ki masa girki, ki masa shara, ki masa wanke-wanke. Sai dai in shi mawadaci ne ya ce bari ya ɗauko mai miki aiki ta taya ki, shikenan. Wannan kuma kyautatawa ne daga wajensa. Amma dole mace ta yi wa mijinta hidima. Shi ya je ya nemo ya kawo, ke kuma ke ne da hidima. Kuma in mace ta gari ne, cikin nishaɗi za ta dinga wannan hidiman. Idan a gidansu kan ta yi aure aka gaya mata, za ta dinga nokewa, tana nuna kiwa da sauransu, amma ana mata aure za ki ga ta zage kawai tana yin abin da ya kamata, so da soyayya da ke tsakanin ma'aurata. Fatima radiyallahu anha wata ran ta ji labari an kawo bayi gidan manzala sama, bayi mata ku yangi. Sai ta je ko za a ba ta baiwa guda ɗaya wanda za ta mata hidima. Sai ta je bata samu manzala sama ba. Sai ta samu Aisha, ta ce, "Aisha, na ji an kawo ku yangi, ki gaya wa babana ya ba mu guda ɗaya mana wanda zai dinga mana hidima, ga hannuna nan yayi kanta saboda surfe da daka." Shikenan ta ce to. Da manzon sama ya dawo, Aisha ta gaya masa. Manzon sama ya ce to bari ya je same su. Sai je samu ma abin nan yarsa Fatima da mijinta Sayyidina Ali. Yace, "Na ji labari kin je kina neman wanda zai muku hidima ko wacce za ta muku hidima." Ta ce eh. Sai ce to bari in ga muku abin da ya fi wannan. Shine idan kun zo kwanciya ku ce subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, 100 kenan. Yace to ku yi wannan in kun zo kwanciya, zalika khairul lakuma mimma sa'altuma. Wannan ya fi muku alkhairi akan abin da kuka nema na abaku wacce za ta muku hidima. Idan ta je ta ci gaba da hidiman da kanta. A sai mata suna yi wa mazajen su hidima har hannunsu ya kanta. Sai dai shi ya sauƙaƙe miki, amma haƙƙinsa ne a kanki. Haƙƙi na huɗu, ki tsare masa dukiyarsa da mutuncinsa. Kar ki yadda ya tafi ya barki. To mata na an ce ku yi haƙuri, ku daina yawan fita da yawan magana. Ku yi haƙuri, mun kusan tashi. Abu na huɗu, ki tsare masa dukiyansa da mutuncinsa. Tsare dukiya, ya bar dukiya a gida, dole akwai kayan abinci, akwai suturunsa, ila akwai kuɗi ma da ya ajiye da wasu ƙadarorinsa a cikin gidan, kar ki bari a taɓa. Ki zama mai kula masa da wannan. Idan mutum yana da mata, duk abin da ya bari a gidan, in dai ta gari ne, to bai da wani damuwa. Ya san za ta kula masa da shi kamar yadda za ta kula da kayanta, ai kayan su ne. Haka nan ta tsare mutunci. Menene tsare mutuncinsa?
Shine kada ki je ki yi wata irin fita wanda za ta zubar miki da mutunci. In mutuncin ke zube, to shi ma ta shafe shi, za a ce matar wane ne. Kar ki je ki ba da kanki ga maza. Kar ki shigo da wasu mutane daban a cikin gidanki. Kada ki wani abu wanda zai zubar miki da mutunci, to zai zubar wa da mijinki mutunci, ba a yarda da wannan ba. Manzala sama ya ce khairun nisa'i allati idza ra'aitaha asarratka wa idza amartaha ata'atka wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik. Mafi alkhairin mata su ne waɗanda idan ka kalle su za ka yi farin ciki. Matanka da in ka kalle ta za ka yi farin ciki, ita ce mafi alkhairi mace a duniya. To ya za ka yi ka kalli matanka ka yi farin ciki? Dole sai ya zama tana maka da'a, sai ya zama tana da tsafta, sai ya zama tana da ladabi da biyayya, sai ta zama mai sakin fiska da murmushi. Nan ne in ka kalle ta sai ka ji daɗi. To wannan ita ce mafi alkhairi mace. Sannan in ka umurce ta za ta yi, in ka ce ta bari za ta bari. Sannan in baka nan za ta tsare maka dukiyanka da kanta. Ta tsare maka dukiyanka ko da kana nan ko baka nan a gida, duk abin da ta ga cewa zai salwanta to za ta tsare maka. Duk abu na mijinki da kika ga zai salwanta, zai walakanta, za a samu ki tattare ki kintsa shi. In mantuwa ya ka manta abu kaza, ko inda ya kamata ya ajiye ba nan ba ya fita, dama yana fita mace ta gari kam ai za ta shiga ɗakin mijinta ta gani ina ne inda bai tattare ba. Ta tattare, ta tattare, ta share, ta tsaftace ɗakin. In ya dawo ya samu ɗakinsa fes fes. To kin ga duk abin da yake ba daidai ba za ki kula da shi. In a waje kika gani za ki kula, kayan abinci da ya kawo za ki kula da shi, ba za ki almubazzarantar da shi ba. Ballantana kuma ki masa sata. Akwai matan da suke sace kayayyakin mijinsu su je su sayar ko su je su yi kyauta wa iyayensu. Wannan kuskure ne, sai Allah ya tambaye ki akan wannan. Dole ki kula masa da dukiyarsa, sannan ki kula da kanki ko da baya nan, ki tsare mutuncin kanki. Shi ma mutunci ne a wurinsa, shi ma daraja ne a ce matarsa kamemmiya ce, matarsa mai mutunci ne, mai shiga ne irin na mutunci, zai ji daɗin wannan. To dole a tsare wannan. Ubangiji ta ala cewa fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mata na gari ai masu yi wa mazajen su da'a ne, masu yi wa Allah da'a ne, sannan suna tsare mutuncin mazajen su ko da mazajen ba sa nan, suna kare masa mutuncinsa. Ba za ki yadda a taɓa mijinki ba, ba za ki yadda ana zagin mijinki kina wajen ba, ba za ki taimaka wajen tona mijinki asiri ba. Sirrin da ke tsakaninki da mijinki ki ɓoye shi, kar ki gaya wa kowa. Kowane irin sirri kin tsare masa mutuncinsa kenan. To duk wani abu da za a faɗa na haƙƙin miji akan mace to zai shiga cikin wa'innan abubuwa guda huɗu da na faɗa ne. Kowane iri ne, misali ne cikin wa'innan abubuwa guda huɗu. To sannan sai mu dawo, ita ma matan tana da haƙƙi akan mijinta. Walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Ubangiji ta ya ce su ma matan suna da nasu haƙƙin akan mazajensu, sai dai mazan sun fi su daraja, sun fi su ɗaukaka, don su ne sarakuna, su ne shugabanni akan matansu. To ne haƙƙi miji da shi, miji take da shi na akan mata take da shi akan mijinta? Ita kuma ya dunkuli wajen abin da ya shafi nafaka, yi mata hidima na kuɗi, cinta, shanta, tufafi, wurin zama, yi mata magani, sannan kuma da tausaya mata da rashin walaƙanta ta. Misali da mata adalci. Misali na farko, annafaka, haƙƙi na farko. Don nafaka shine a bata abinci, dole miji ya ba matarsa abinci. Idan ruwa ma sai an kawo an saya, dole ya siyo. Ya mata tufafi, ya bata wurin zama, ya bata da lafiya ya siya mata magani. Kuma wannan shine dalilin da yasa namijin ma yake shugabantar matarsa. Don Ubangiji ta'ala da ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne sarakuna akan matansu, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita su akan matan saboda suna ciyar da dukiyansu, zai je ya nemo ya kawo, zai kula da rayuwanki da ɗawainiyanki gaba ɗaya. Idan namiji baya wannan, to daga nan ya samu matsala a shugabancinta.
A ce ya bar matarsa ita ne za ta yi saya wa kanta abinci, za ta yi wa kanta sutura, in ba ta lafiya ita za ta yi jinyan kansa, ita ta nema wa kanta wurin zama. To shi me yake mata kenan? Ta ya zai shugabance ta? Ta zama ita ce shugabansa kenan. Amma in ka ɗauki ɗawainiyanta, duk abin da take buƙata na rayuwa na lalura kai ne kake mata, to lalle ka cancanci ka zama shugabanta. Domin dama ana shugabanci ne da yin alheri. Bi bazin wa hilmin sada fi qaumihi alfata wa kaunuka iyyahu alayka yasir. Da haƙuri da kyauta mutum yake shugabanci. Manzo sama ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku wanda yafi kyautata wa iyalinsa, ni na fi ku kyautata wa iyalina. Duk abin da ya shafi ciyarwa da tufatarwa da abin da ya shafi jinya, wurin zama, ka kyautata wa iyalinka, ka mata ma sama da yadda take buƙata in kana da hali. Idan kai haka, to Ubangiji subhanahu wataala ce kai ne mafi alkhairi. Wani ya tambayi manzo sama ya ce ya Rasulullah, ma haqqu imra'ati ahadina alai, menene haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Manzo sama ya ce an tut'imaha idza da'imta wa taksuha idza tasaita wa la tadrib alwajha wa la tuqabbi wa la tuhadir illa fil bayt. Menene haƙƙin miji akan mata? Ka ciyar da ita idan kai ka ci, ka mata tufafi idan kana da tufafi. Ma'ana in dai za ka samu ka ci, to dole matarka za ta ci. Idan filet ɗaya ne kake da shi, mara ɗaya ne na tuwo ko kwano ɗaya na shinkafa, abin nan bai wuce wanda za a sa shi mutum ɗaya ƙoshi ba, to dole ka zo ka ci da matarka ku ba shi. In har ba tsirara za ka tafi ba, to ita ma zama tana da tufafin da take sawa. Kaga dole ka kula da wannan ɓangare. Sannan da ciyarwa da tufatarwa da wurin zama, wannan kowa gwargwadon ikonsa yake yi. Kar ki ɗora mijinki abun da ya fi ƙarfinsa, daidai gwargwadon halinsa. Ubangiji ta ala cewa ya askinu hunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da matan ku inda kuka zauna gwargwadon samun ku. Kar ki ce kin je gidan wata ƴar uwanki ko wata ƙawarki kin ga an mata babban gida, ki ce ke ma sai an miki babban gida, kuma mijinki bayi da wannan hali. A gwargwadon nasa zai yi. Kar ki je ki ga an yi wa mijinki abin nan, wata mijinta ya mata, ya gyara mata falonta da kujeru da sababbin labule da sauransu, ke ma ki ce sai mijinki ya miki wannan kuma bai da halin wannan. A'a, kar ki dora masa abin da bai zai iya ba. Iya abin da zai iya Allah ya dora masa. To haka wajen ciyarwa da tufatarwa. Ubangiji ta la cewa li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataaha. Wanda yake da wadata, to in zai yi wa matarsa sutura ko zai ba ta abinci, to ya yi gwargwadon wadatansa. Wanda kuma bayi da shi, ɗan abin da yake da shi ɗan kaɗan ne, Allah ta'ala ce yi gwargwadon halinsa. Idan wanda ya saya wa matarsa atamfa ta jaka 50, ke ko mijinki bayi da wannan kuɗi ya saya miki na jaka 3, shikenan. Iya abin da zai iya yi kenan, ya sauke wajibinsa. Kowa gurgudun halinsa. Kar ki ce abin da aka yi wance sai an miki, a'a. Kai kuma in kana da hali, ka mata gurgudun halin, a tabbatar a al'adance dai ka kyautata a hali irin naka, kana iya ƙoƙarinka. Abin da ka kasa sai a maka afuwa. So da tufatarwa da ciyarwa da wurin zama, wannan gwargwadon hali miji ake dubawa, ba matar ake dubawa. Halinka, a iya inda halinka ya kai shine abin da za ka yi. Ba za a ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka ba. In kunci ka shiga, ana fata Allah ta'ala ya fi da kai daga kunci. So mace ba za ta yi fushi akan abin da miji ya gagari mijinta ba. To sai kuma karrama ta, rashin walakanta ta. Manzo Allah sallallahu ya ce wala yadribul wajha wala yuqabbihu. Kada ya mari fiska, kada ainihin ya muna na fiskanta. Wato an ba wa miji dama idan matarsa ta yi abin da ba daidai ba, ya bi wasu matakai ba ta bari ba, to zai iya dukanta. To amma ban da fiska. Ubangiji ta dace wallahi abin nan, wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa in atanakum fala tabghu alayhinna sabila. Matan da suke nuna muku dagun kai ko maza suke nuna isa da taurin kai, ku musu wa'azi. Idan sun daina shi kenan.
Idan sun ki daina wa, idan an musu wa'azin ba su daina ba, ku ƙaurace musu a wajen kwanciya, ko wannan zai sa su daina. Idan sun ki dainawa, ku buge su. Amma za su ce duka ba mai karya gaba ba, ba mai tsanani ba. An ba mutum dama ya bugi mijinta, in ta yi biyu shikenan, ba sai ya sake ta ba. To wurin dukan sai aka ce kar ya bugi fiskanta, domin fiska shine mafi ɗaukakan gaba a jikin ɗan adam. Idan aka ce ya mare shi ko ya mare ta, abin zai fi kururuwa, zai yaɗu, ai marin ta, ai ta mare shi. Ha, wuri ne mai daraja, ai ba nan ake yin sujjada ba. To ban da fiska, amma za ka iya dukan wasu ɓangarori na jikinta don kai shugabanta ne, kamar yadda babanta zai buge ta, to haka kai ma za ka iya dukan matarka in ta kama, amma ba a fatan ta kama. Kamar yadda babanki zai buge ki, mijinki yana da daman ya buge ki. To amma duka na adalci ta kama ne a yi, an bi hanyoyin da ya kamata baki gyara ba. Kuma duka ba yadda ake dukan bawa ko jaki ba. Don manzara sama ya ce yanzu mutum bai zai ji kunya ba ya bugi matarsa yadda ake dukan bawa da rana, da daddare kuma ya nemi zai kwanta da ita, ba zai ji kunya haka ba. Idan dukan na zalunci ne, sai Allah ya jarrabi mutum. Wani ya ce ra'aitu rijalan yadribuna nisa'ahum fashullat yamini hina adribu Zainaba. Yace na ga ma mazaje suna dukan matansu, ni ma nace bari bugi matata Zainabu, ba gaira ba dalili je kama dukanta, sai hannunta ya shanye kawai, sai hannunsa ya daina aiki. Amma in ta kama sai ai, amma ban da fiska. Sannan manzon sa ce kar ka munana mata fiskanta, kar ka munana mata halittanta, haƙƙinta ne a kanka. Idan ka munana halittan matarka, to za ta iya gyarawa ne? Idan ka ce mata mummuna, ka kushe hancinta ko idonta ko fiskanta ko wani halitta a jikinta, ita ta yi wa kanta ne? Ai ba ita ta yi wa kanta ba. Amma in ka kushe girkinta za ta gyara, in ka kushe tsaftanta za ta gyara. Amma ka zo kana cewa halittanta ma kaza, kana misali da wani halitta na jikinta, ai ba ita ta yi wa kanta ba. Manzon sun ce kada ka yi wannan. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ne irin na jahiliya. Wani yana cewa wa taftahu la kanat faman law ra'aytahu tawahhamtahu baban minan nar yuftahu. Tana buɗe, matar sai yake gaya wai tana buɗe baki, da za ka ga bakin ta ta buɗe shi, kai ka ɗauka ƙofar wutan jahannama aka buɗe. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka abin nan ba a munana halittar mutum, don ba shi wa kansa ba. Kuma ai a haka ka ganta ka auro ta, da can baka san tana da wannan ba. Shi yasa aka ce in za ka aure mace ka kalli fiskanta, ita ma ta kalli fiskanka. To ya kuma yanzu ka zo kana kushe ta da halittar da Allah ta'ala ya mata wanda ba za ta iya gyarawa ba? Kuma sannan kai din ma ai mummunan ne, in wani muni ne, kai ma kana da naka matsala. Sannan ba ita ta kanta ba, ba shawartar da aka yi ba. Kuma duk lokacin da kake namiji yake kushe wani halitta na jikin matarsa, to duk lokacin da ya kalle ta sai ta ɗauka wannan abun yake kallo, sai lalata musu zamantakewa na aure. So ba a yin haka. Wannan haƙƙinta ne a kanka, kar ka kushe wani abu na halittanta, sai dai na halayenta mara kyau ko na wani abu wanda za ta iya gyarawa, wannan kana da wannan daman. Sannan haƙƙi na ƙarshe, tana da haƙƙin ka kwana tare da ita ko ka kwanta tare da ita. Idan matanka biyu ne ko uku ko huɗu, dole ka ware wani rana nata. In ka kwana a wurinta yau, gobe kuma ka kwana a wajen wancan, ko ta kwana a wajen ka yau, gobe kuma wacce ta zo ta kwana a wurinka. Wannan haƙƙi ne. Saboda adalci, dole ka yi adalci. Mun faɗa haƙƙi ne da ya shafi namiji da mace a can baya na a kwanta a biya wa juna buƙata. To amma in suka zama biyu ko uku ko huɗu kuma, tana da haƙƙin ka ware mata lokacinta daban, kamar yadda za ka ware wa wancan lokacinta daban. Dole a yi rabon kwana, ko kwana ɗaya ko kwana biyu. Wannan wajibi ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ubangiji ta ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', sai ce fa in khiftum alla wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan wa ma malakat aymanukum. Ko auri mata biyu ko uku ko huɗu, in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka auri ɗaya. Amma in za ka yi adalci, za ka iya raba musu kwana, to shikenan ka auri guda biyu. Za ka iya daidaita su a wajen haƙoƙi, to sai ka aura biyu ko uku ko huɗu.
To kenan wajibi ne miji ya matarsa adalci wajen rabon kwana. Kamar yadda ya kwana ɗaya wajen wannan, wannan ɗaya, in biyu ne wannan ma ya mata kwana biyu. Wannan wajibi ne. Sannan kuma haƙƙin da ke cikin kwanan shine ɗebe kewa. Mijin ya zama yana tare da matan, za ta ɗan yi hira, su ɗan ɗebe abin juna kewa, ƙila tana da wani ɗan shawarwari ya ba ta ɗan wasu labarai, ta gan shi ta ji daɗi, ya ganta ya ji daɗi. Ba dole ne sai an sadu a wannan daren ba. Saduwan kuma gwargwadon buƙatansa ko buƙatanta ne. Amma za a iya kwanan ba a sadu ba saboda bayi da buƙata ko ba ta da buƙata, in ya je can kuma ya sadu da ita. To amma kar ya zama rashin saduwan akwai zalunci a ciki. Baya saduwa da wannan don ya je ya yi buƙatarsa a wajen waccan, ita wannan ya ware ta daban. To wannan Allah ta'ala sai ya kama mutum akan wannan. Don Ubangiji ta lace walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, sai ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya daidaita tsakanin iyalanku ba a wajen soyayya, ko da fiye da kake, ko matanka huɗu ne, baka isa ka ce daidai wa daida, ko biyu ne kawai ba za ka ce da kake so wannan kake so wannan ba. A wannan Allah bai wajabta maka wannan rabon ba. Manzala sai kuma an sani ya fi son Aisha akan sauran matansa. Amma kada ka bar ɗayan, ka karkata zuwa ga ɗayan, ɗayan ka bar ta kaman mara miji. Kawai kana sha'aninka da ɗaya matar, ɗaya matan ka share ta, wannan zalunci ne. Dole ka yi adalci a tsakaninsu na zahiri. Dole ka biya musu bukatansu. Manzon sama in an yi riba abu iyalansa sai ce Allahumma hadha fi ma amliku wala ta'khudni fi ma tamliku wala amliku. Allah, wannan shi na mallaka, kar ka kama ni akan abun da ni ban mallake shi ba, kai ka mallake shi. Shine so na zuciya. Wannan kuma ko da kin gane mijinki ya fi son ƴar uwanki a kanki, ya fi son ki.